Akalla 'yan sanda 45 ne suka rasa rayukansu a shekarar da ta gabata sakamakon hare-haren da aka kai kan ofisoshinsu, shingayen bincike da kuma tawagogin sintiri a sassan Najeriya, yayin da rashin tsaro ke ƙara tsananta a wasu yankunan ƙasar, kamar yadda Daily Trust ta bayyana. Yankunan da lamarin ya shafa sun haɗar da arewa maso gabas, arewa ta tsakiya, kudu maso gabas da kudu maso yamma, lamarin da ke fito da raunin tsaron ofishin 'yan sanda da ƙarancin kayan aiki, kamar dai yadda rahoton ya nuna. An samu rahotannin hare-haren ne a jihohin Borno, Kano, Kwara, Enugu, Jigawa, Bauchi, sai kuma jihohin Plateau, Kogi, Taraba, Benue, Edo, sai jihohin Kaduna, Katsina, Neja da kuma Zamfara. Hedkwatar rundunar 'yan sandan Najeriya bata ɗauki wani cikakken mataki game da yawaitar hare-haren kan jami'an 'yan sanda ba. Sai dai Sufeto Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun ya yi gargaɗi da a guji kai hari kan jami'an yayin da suke bakin aiki, tare da kira ga jama'a da su riƙa kai rahoton duk wani rashin ɗa'a ta hanyoyin da suka dace. Tuni dai wasu rundunonin 'yan sanda a jihohi irin su Kogi da Kaduna suka bayyana ɗaukar matakin haɗin gwiwa da sauran hukumomin tsaro da 'yan sa kai domin daƙile hare-haren ta hanyar sintiri da ayyukan binciken sirri a dazuka da maɓoyar masu aikata laifuka. Masana tsaro sun danganta yawaitar hare-haren da ƙarancin jami'ai, rashin isassun kayan aiki, matsalar sufuri da kuma gazawar tsarin tsaro baki ɗaya. Sun kuma buƙaci a yi gagarumin gyara ga rundunar 'yan sanda ta hanyar ɗaukar ƙarin ma'aikata, inganta walwala da kuma amfani da fasahar zamani domin kare rayukan jami'an tsaro da al'umma baki ɗaya. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.